Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari. Idan ba a manta ba, sati mun kwana akan hadisi na 14 akan darasinmu na farko, wanda a sati mun fara karatu musamman akan isnadi, sai muka yi la'akari da wanda suke sauraronmu, sai muke ganin cewa tsayawa mu ta karatu akan isnadin kamar wani ɓata lokaci ne, gwamma mu ci gaba da bin tsagwaron matanin hadisi kawai, saboda shine al'umma take bukatuwa zuwa gare shi a yanzu. A hadisi na 14 a cikin darasinmu na farko, a cikin babin da muka kwana, ina ga zai zama a cikin wato babin jaza'ul walidaini ne, babin da ya maganan sakamako wanda zai iya saka wa iyaye. To sai zama a cikin wannan babin wannan hadisi shine na ƙarshe, wanda yake cewa haddathana Abdurrahman ibn Shaiba. Abdurrahman ibn Shaiba ya ba mu labari, kala ya ce akbarani Ibnu Abil Fudaik. Abil Fudaik ya ba shi labari, kala ya ce haddathani Musa. Musa ya bani labari an Abi Hazim, daga Abi Hazim ya ce anna Aba Murrata, cewa Aba Murrata maula Ummi Hani bintu Abi Talib, wanda yake maula ne a wajen Ummu Hani yar Abu Talib. Abinda ake cewa maula, a mutane sun taba ganganu a kai, to amma abinda ake nufi da maula a taƙaice, in short, shine maula wanda kake so yake son ka, kake so yake son ka. Kaga wanda kake so yake son ka, kai hadiminsa ne kuma shi ma hadimin ka ne. Zaka kyautata masa domin yana maka ganin, domin kana masa ganin maula saboda soyayyar da kake mishi. Sannan shi ma in ma ya bi ka, in misali kai kana ƙasa da shi, to kai ma kuma yana ci gaba da kyautata maka da ihsani a gare ka domin soyayyar da yake yi maka. To shine aka ce maula ne a wajen Ummu Hani bintu Abi Talib, yar Abi Talib, wato yar uwar Sayyidina Abi Talib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib kenan. Akbarahu, ya bashi labari, annahu, cewa rakiba ma'a Abi Hurairata ila ardihi bil Aqiq, ya hau wato tafiya tare da Abu Huraira zuwa ga ƙasar shi Aqiq. Fa idza dakala ardahu, wato a duk lokacin da ya shiga kasansa, garinsa kenan, shi Abu Huraira kenan, wanda muka ce sunan shi Abdurrahman ibn Sakri, sahabi a'la sautihi, sai yayi kururuwa da sauti mafi girma. Sai ya ce abin da yake faɗa a cikin kururuwan shi da sautin shi ba wai ihu ne yake yi ƙara ba, ma'ana zai yi sallama ne, ce assalamu alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummatahu. Abin da yake faɗa, amincin Allah da albarkan shi tabbata a gare ki ya ke mamata. Ma'ana yadda yake faɗin abun da ƙarfi, yake ɗaga sautin shi sauti mafi girma, to shine yake cewa yana yin kururuwa da sauti mafi girma. Ma'ana mamarsa kenan yake gaya wannan magana. Ita ma ta ƙuli ta ce wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamarsa da albarkarka. Kaga ta sake mai addu'a, ya mata addu'a, ta mai addu'a. Wanda dama kuma dama sallama ana yin siga biyu ne, ko ka zo ka ce wa mutane wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, yayi, ko ka ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duka yayi. Domin kaga wannan hadisin na Abu Huraira, shi cewa yake alaiki salamu, ba assalamu alaiki yake cewa, alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummatahu. So saboda haka dan ka zo ka samu jama'a ka ce musu wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, to ba laifi ba ne, yayi. Amma yanzu an maida abun wani abu, idan mutum ya zo ya samu jama'a a gwaje sai ya dan sha'afa bai yi sallama ba, to wai in ana son a gaya mai magana sai a ce mishi wa alaikumus salam, sai ga ana dariya. To kuma ko da ka ce mishi, in ka ce masa wa alaikumus salam din, ai sallama ce ka yi mishi. Saboda haka wanda ya zo ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah da wanda ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, duka sallama suka yi, duka sallama suka yi. Sannan dama kuma ita sallama ɗin nan, kamar yadda ake magana a kai, wata rana wani ya kusata saboda wani ya zo ya tambaye su ya ce ina wani, bai musu sallama ba.
Sai ya fusata. Da ya fusata sai aka ce sai wani daga cikin majalisan sai ya ce masa ya tafi koyon sallama. Shi kuma da ya tashi mai da magana sai ya ce daman sallama tana da daɗi, jiya ka je majalisar mu ka ƙi mana sallama. Sai shi kuma ya ce to ai ku majalisar ku ko an yi sallama ba a karɓa ne. To akwai malami a cikinsu sai ya ce masa a'a malam, in dai ka yi sallama ai kai ka sauke haƙƙinka. Saboda haka kai da ka zo ka samu jama'a in kai sallama to kai ba ka sauke haƙƙinka. Saboda haka wanda ka yi wa sallama in ya amsa walillahi alhamdu, in bai amsa ba shine bai sauke haƙƙinsa ba. Saboda hadisin manzo sallama yana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi in ya same shi to yayi mai sallama, shi ko haƙƙinsa ya karɓa. To a duk lokacin da kai sallama shi kuma sai bai yi ba, to kai ba ka sauke haƙƙinka, amma shi bai sauke nashi ba. To shine maman Aba Huraira radiyallahu anhu sai ta gaya mishi haka. Shi yana faɗa mata yawan mata ta ƙulu, ita kuma tana ce mishi wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ƙulu sai ya ƙara ce mata rahimakillahu kama rabbaitani safiran, Allah ya yi miki rahama ya mamana kamar yadda kika rene ni ina ɗan ƙarami har na girma. Fatakulu ita ma yadda ce masa ya bunai, ya kai ƙaramin ɗana, wa anta kai ma fajazakallahu khairan, Allah ya saka maka da dukkanin alkhairi, wa radiya anka, ya yadda da kai, ya yadda da kai. Aka ce yardan Allah ta fi aljanna da ni. Yardan Allah ta fi aljanna da ni. Kama bararta ni kabiran, kama yadda ka bibiye ni kai min biyayya kana a babban mutum. To kaga wannan radiya anka ɗin nan aka ce wai wannan abun ya fi aljanna da ni. Shi yasa sahabbai na manzo Allah sallama aka ce kaman a mai risala Abu Muhammad mai risala a farko farko sai yake cewa wal kaffu amma shajara bainahum, mutum ya kama bakin shi da abun da ya gudana a tsakanin sahabbai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani malami sai ya ce wai dalili shine su sahabbai ɗin nan Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu anhum, Allah ya yarda da su kuma ya ƙara yarda da su. To yardan Allah kuma wa ridwanun minallahi akbar, yardan Allah ta fi komai daɗi. Har ma akwai wani athar ɗin da ake ruwaya aka ce yan aljanna idan suka shiga aljanna Ubangiji zai kira su ya tambaye su ya ce ya yan aljanna kun shiga aljanna? Su ce ya Allah mun shiga aljanna. Kun ji daɗi? Kun samu abun da na yi muku alkawari na tanadi? Ya Allah eh mun samu. Kun ji daɗi? Ce ya Allah mun ji daɗi. Shin kun yadda hakan ya yi muku? Eh ya Allah mun yadda. Ta yaya ma ba za mu yadda ba bayan ka ba mu abun da babu wani abu da ya rage na jin daɗi wanda baka ba mu ba. Sai Allah ya ce to bari in ba ku abun da ya fi wannan. Su ce to ya Ubangiji yanzu akwai wani abu da ya fi aljanna daɗi? Allah ya ce eh, shine na ba ku yarda ta har abada. To yardan nan ita ce take tabbatar da su har abada ba za su fita aljanna ba. Kamar yadda su kuma ‘yan wuta fushin Ubangiji ɗin nan shi ke rayuwar hadisin ya ce kana ismu Abu Huraira, sunan Abu Huraira shine Abdullahi ibn Amr, shi kuma abin da ya ɗauka. To amma dama an yi saɓani a sunan, amma mafi inganci shine Abdurrahman ibn Sakhri kamar yadda Imamun Nawawi ya tafi akai. Abdurrahman ibn Sakhri shine sunan Abu Huraira. To amma shi wannan hadisin aka ce isnadin shi da'ifi ne saboda a cikin isnadin akwai wato Abdurrahman ibn Shaiba da Musa ibn Yaqub Az-Zam'i. Shi kuma wannan mutane guda biyu a cikin isnadin duka an yi maganganu a kansu. Ma'ana wasu suna magana akan ko a karamcin fiƙa nasu da dai wasu abubuwa, duk da mun ce ba za mu ke yawan magana akan isnadi ba ko. Za mu shiga babi a na shida na bakwai a cikin babin uquqil walidaini, akan wato yi wa iyaye uquqi. Uquqi shine rashin yin biyayya ga iyaye. Rashin yin biyayya ga iyayen nan wani abu ne wanda yake yana daga cikin manyan kaba'ira. Sannan kuma kamar da kullum muke magana a kai muka ce duk mutumin da Allah yana ba da kyaututtukan abubuwa daban-daban, Amma akwai wani abu wanda Ubangiji baya ba da kyautan shi sai ta sanadiyan kyautata wa iyaye. Misali, zuri'a tayyiba, zuri'a ta gari. Duk mutumin da kaga Allah ya taimake shi akan ƴaƴansa sun bi shi sau da kafa, sun zama mutanen kirki, mutanen Allah, mutane na gari, to za ka samu ba da yawan sallah ya samu wannan ba, ba da yawan addu'a ya samu wannan ba, ba da yawan azumi ya samu wannan ba, ba da komai ake samu wannan ba sai da kyautata wa iyaye, sai da iyaye. To saboda haka kyautata wa iyaye wani abu ne wanda yake mai tsadan gaske, wanda kuma mutum in yayi ganganci kaɗan zai iya hallaka kansa ta sanadiyan yi wa iyaye uku. Kuma iyaye su kaɗai ne suke da alfarmar da aka ce su ba iyayen nan da ake magana a kai, aka ce su iyaye ko wanda ba musulmi ba in ya kyautata wa iyayen shi tabbas sai ya ga amfanin abu. Wanda ba musulmi ba inda zai kyautata iyayen shi sai ka ga lamarin shi ya canja. Taron shi ne babin da za mu shiga, babi ne zai magana akan wannan. Haddasana Musaddadu, Musaddadu yana ba mu labari kala ya ce haddasana Bishru ibn al-Mufaddal, Bishru dan Mufaddal yana ba mu labari kala ya ce haddasana Jurairiyu, Jurairiyu yana ba mu labari an Abdurrahman ibn Abi Bakrata, daga Abdurrahman ibn Abi Bakrata an abihi, daga babansa kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallama yana faɗa ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'iri, shin bazan ba ku labari akan mafi girman kaba'ira ba? Wato zunubi wanda yake mafi girma na kaba'ira. Kaba'ira ita ce katotuwar zunubi wanda duk wanda yake aikata ta to lalle lalle ko inda ya mutu yana yi to babu makawa dan wuta ne, babu makawa dan wuta ne. Duk da wasu malamai sun tafi akan cewa wai babu wanda ya san dan wuta, babu wanda ya san dan aljanna sai Allah. Haka ne wannan. A kamar yadda mai misbahu yake faɗa, yake cewa wai wa man lam yatub wa man yamut ko wa lam yatub an wizrihi, wanda ya mutu kuma bai tuba daga ayyukan da yake na zunubi ba, ya ce to ka fawwada al'amarin shi a wajen Allah. Tana iya yiwa ka same shi aljanna, tana iya yiwa ka same shi a wuta. To amma muhallin shahid a nan shine akwai kuma wa'yansu kwatance koko da wa'yansu halaye wanda Allah ya ba da labari da manzo Allah suka ba da labari akan cewa duk wanda ya mutu yana yin su to babu makawa wuta zai je, babu makawa wuta zai je. Saboda haka kaba'ira tana daga ciki. Saboda haka in dai mutum ya mutu yana aikata kaba'ira to babu abun da zai sa a zace shi cikin aljanna. Shi yasa ayin Qur'ani tana cewa in tastanibul kaba'ira ma tunhauna ankum nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum madkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan zunubai kaba'ira, irin kamar yadda zai faɗa a nan a gaba, irin su shirka ɗin, irin su cutar da iyaye, irin su zina, irin su luwatsi, irin su riba, ire-iren wayannan, irin su kashe kai, irin su shaidan zu da sauransu. To shine a nan Ubangiji sai ke magana ya ce to duk wanda ya nisanci wayannan in dai baya yin su to ƙanana ƙananan kurakurai Allah zai yafe mishi ta hanyar istighfari da wasu abubuwa da yake na alkhairi, sada zumunta, kyautata wa maraya, ire-iren wayannan duka abin da ake magana a kai ke. To shine a nan maza Allah yake ce musu ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, shin ba zan ba ku labari akan zunubi mafi girma ba daga cikin kaba'ira? Talatan, har so uku manzo Allah yana faɗa, yana gaya musu shin ba zan ba ku labarin zunubi mafi girma daga cikin manya-manyan zunubai ba? Ba zan ba ku ba, yana faɗa. Kalu, sai su sahabbai wanda suke tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wajen suka ce bala ya Rasulullah, eh ka ba mu labari, ka gaya mana ya manzo Allah, ka gaya mana. Kala sai manzo Allah ya ce al-ishraku billah, yi wa Allah shirka.
Mutum ya yi wa Allah shirka, to wannan yana daga cikin kaba'ira mafi girma wanda kuma babu wata gafara wadda Allah yake mutum. Innahu man yushrik billahi shay'an faqad harrama Allahu alaihim aljannata wa ma'awahum an-nar ko wa bisal masir. Allah ya ce duk wanda yayi shirka, duk wanda yayi shirka, to Allah ya haramta mai shiga aljanna kuma masa wuta. Shirka tana nan nau'i nau'i. A wani guri Allah yana cewa inna shirka la zulmun azim, ko tana nan nau'i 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 nau'i. Akwai wani hadisi ma wanda ake cewa wai yasiru minar riya'i shirkun, ko kaɗan ɗin riya ma, kai aiki na riya ma shirka ne, kai aiki ba dan Allah ba. Saboda haka yanzu ga wani misali mai sauƙi. Dukkanin al'amura daga wajen Allah suke, kowanne irin abu da ka gani, hatta imani in za ka yi za a ce maka wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, ko imani ko alheri ya same ka ko sharri. To amma ina wajen sharrihi ɗin nan, nan ne ba kowa yake tsallakewa ba, shirka sai ta shigo shi. Sai ka ji mutum ya ce ma ai wane ne ya jefe ni, ai wane ne ya min sihiri, ai wane ne ya min kaza, ai kaza nan ai sihiri ne, ai wane shi ya kashe wane. Yanzu an iso zamanin da mutum zai yi jinya ya rasu, jinya fa ya rasu ba, amma sai ka ji an kira sunan wani mutum a ce ai shi ya kashe shi, kamar dai shi ne Azra'ilu, shi aka ba wa duti. Azra'ilu ko ya ba shi duti ne wannan ranar? Ai babu mai kashewa sai Allah, kuma babu mai rayawa sai Allah, kuma duk abin da ya same ka Allah ne ya yi maka. In ko ka kuskura ka sa a lamarinka wai akwai masu yi maka, to baka nesa da tsintan kanka da yin shirka. Maza Allah yana cewa annama asabaka lam yakul li yuqtiyaka wa annama aqtaka lam yakul li yusibaka. Dukkanin abun da zai same ka dama ba zai kuskure ka ba, tabbas ranar gini ranar zane sai ya same ka. Sannan duk abun da zai kuskure ka ba a da yadda za a yi ya same ka. Da za a samu wasu mutane su yi ta raba addu'o'i a kanka suna ta yi, in dai a ranka kai baka yadda akwai mai yi ba sai Allah, kuma ka yi tawakkali da Allah, ka kyauta tawakkalinka, za su gama yi sunan aikinsu, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Babu abun da zai same ka. Babu abun da zai same ka. So saboda haka ya kamata a ce mun ankara da wannan. Babu mai yi sai Allah. Allah shi ke sa mutum cuta, Allah shi ke kashe mutum, Allah shi ke rayawa. Maza Allah a wannan hadisin ma yana cewa ka sani fa da al'umma za ta tattaru ga baki ɗaya akan cewa sai ta amfane ka, to ba bata isa ta amfane ka ba sai da abun da daman Allah ya rubuta wannan abun zai same ka. Saboda haka ba su suka yi ba, Allah ne ya yi. Da al'umma za su ma taron dangi su ce sai sun cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta daman kaza zai faru da wani. Su kawai sun zo sun hau sun zama wannan ne sila ne, amma ba su suka yi ba, mai yi na hakika Allah ne. Saboda haka ya kamata a ce mumini ya kiyaye wannan. Shi yasa wai wani daga cikin malaman sufaye yana cewa wai da aka ce da Allah ya ce wala tajalu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiya, ko ai shine shirka. Ai a ɗauko wani Allah, a ɗauko wani a ce shine Allah, ko ba haka ba, a rinka bauta wa wani, ba shine shirka ba? Da kuma duk abun da ya shafi nau'in wannan. Sai ya ce to fa su a iya binciken da suka yi daga cikin shirkoki akwai nafsu ma, zuciya ma. Saboda haka in ka zama kana bin son zuciyarka, to shi ba yana ganin fa da kyar ka tsallake sahun mushrikai masu yin shirka. A faraita man ittakaza ilahahu hawa fa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. To saboda haka hatta wanda zai bi zuciyarsa duk abin da ta kullata mai ya ce sai yayi. Har ma wani zaka ji yana prouding yana cewa shi wallahi idan yayi zuciya ba wanda isa ya hana shi wannan abu. In na ce ba zan yi ba, ba wanda isa ya sani in yi. In na ce sai na yi, ba wanda isa ya hana ni in yi. To wannan maganar da Yake faɗa, yana faɗa, yana shaida wa duniya ne shi bawan zuciyarsa ce, ba bawan Allah ba ne. Yana bayyana wa duniya cewa shi son zuciyarsa yake bautawa, ya ɗauke ta ubangijinsa. A faraita manitta kaza ilahahu hawahu. To daga nan bai sani ba sai ya tsinci kanshi a jerin wanda Allah ya sa cikin masu yin shirka.
Allah.
To wannan daga cikin sharrin shirka kenan. Saboda haka mutum kada ya yadda wani abu ya same shi ya ce wai wani ne ya min. A ina Allah ne mai yi, babu mai yi. Akwai wanda ya sai kashe mutum kwanan shi bai kare ba. Eh, akwai wanda ya sai talauta mutum, Allah bai niyan talauta shi ba.
Na dai shi. Wane mutum?
Akwai wanda ya sai arzikta mutum, Allah bai niyan arzikta shi ba.
Babu shi.
Mahaifinmu yana faɗa, Sheikh Abubakar Basulube yana cewa wai wa yarzuquni wa yasqini idza maridtu yashfini. Allah na shine yake arzikta ni, kuma shi yake shayar da ni, kuma shi yake bani lafiya, kuma shi yake sa ni rashin lafiya. Saboda haka in na yi rashin lafiya shine, idan na warke shine, in na ci na sha shine. To wannan shi ake so ya zama kowa yana tunani. Ba mai bayarwa sai Allah. Ta ma bayarwan Allah ba irin kuma bayarwan da kake tsammani ba ne. Yanzu za ka roƙi Allah ka ce Allah ka bani kuɗi, Allah zan fita kasuwa, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani sa'a. Idan ka je kasuwa sai kai ta ciniki, kai ta ciniki, sai ka samu riba. To Allah ne baka hannu da hannu? Ta ma waye baka?
Allah.
In ka dawo za ka godewa?
Allah.
To saboda haka dukkanin abubuwa daga wurin Allah suke, babu mai yi sai Allah. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace ga wanda ya so. Duk da yanzu ana zamanin da wasu mutane wanda siyasa ya ɗauki hankalinsu, za ka ji mutum wani ma malami ne yana wa ɗan siyasa fraudin, yana cewa mu ne masu badawa, in muka ce za mu baka ka samu. To kaga wannan ya karyata aya ai. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Ko ni akwai malamin da ya faɗi irin wannan a gabana ma, ya ce su suke ba da mulki ba za su ba wa wane ba, kuma Allah ya nuna masa allanta. Saboda haka ya kamata mutane su san su kiyayi Allah, mu kiyayi Allah. Eh, to shine Allah ya ce al-ishraku, abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ishraku billahi, yi wa Allah shirka, wa uququl walidaini, dai cutar da iyaye, yi wa iyaye uquqi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, mun karanta a wani hadisi ko buka'ul walidaini min al-uquq aw kama qala sallallahu alaihi, hatta ka sanya iyaye, masha Allah, barka da zuwa, ka sanya iyayenka su yi hawaye ko da ba su yi maka mummunan addu'a ba. Wannan ma in ji manzo Allah yana daga cikin uquqi, yana daga cikin cutarwa da rashin da'a, kuma yana daga cikin abunda zai hana ka ci gaba duniya da lahira. Ka sanya iyayenka kuka. Ana son duk kyautata wa iyaye da za ka yi, ka kyautata musu a cikin zuciyarka kana jin daɗi a lokacin da ka ba su. Lokacin da suka hana ka abu, ka hannu a cikin zuciyarka kana jin daɗi. Lokacin da ka ɗauki kuɗi ka ba su, ka ba su a cikin zuciyarka kana jin daɗi, kana more, kana jin ka more da Allah ya taimake ka har ka iya ba wa iyayenka. Ba wai ka yi tsaki rai a ɓace fiska kamar hadari ya taso, ka miƙa wani ma wurgawa tsohuwa zai ce gashi tsohuwar nan mene ba ma mata, eh kullum muna dafa abinci muna bata.
Subhanallah.
A'a, kai me bata maka ba? Bacci nawa ka hana ta, ta taɓa cewa ta gaji da kai?
Mm-mm.
To ya ce ta dame shi da karɓar kuɗi. Ka duba ka gani fa. To saboda haka wallahi duk wanda yake buƙatan albarka a rayuwarsa, ko a cikin zuci zuci kar ya yarda ya ga laifin iyayensa. Duk in suka hana ka abu, hannu wanda ka yi ko yadda zuciyarka take so, ka hannu kana jin daɗin biyayyan da ka yi musu, ba wai ka hannu kana jin haushi ba. In tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu yuhasibu bikumullah. Duk abin da kuka ɓoye a zukatanku ko kuka bayyana, Allah ya sani, sai ya yi hisabi a kai. To shine wa uququl walidaini. Wajalasa, manzo Allah sallama ya sai ya tashi ya zauna. Wa kana muttaki'an, dama ya kasance yana a kishin gindire haka.
To da ya ambato wannan maganar sai ya tashi ya zauna, sai yana cewa ala wa qawlu zurin, ala wa qawlu zurin, ala, ku saurara ku ji, da shaidan zur, da shaidan zur. Manzo Allah sallama yana bai gushe yana yukarriruha, yana konkoma ta, yana maimaitawa, yana ala wa qawlu zurin. Akwai wata ruwaya ma tace wa shahadatu zurin. Mai ruwayan hadisin ya ce hatta qultu laitahu sakata, sannan nace kai wannan mutumin ya banu, ma'ana wai wanda ya zama yana shaidan zuri ya banu. Sai manzo Allah ya shiru. Manzo Allah yana kishin gida sai da ya taso ya zauna yana cewa da shaidun zur, da shaidun zur, ko da maganan zur, da maganan zur. An san shaidan zur ai, ko maganan zur. Kaga in ka ɗauki shaidan zur shine ko ka je ka ba da shaidu akan ƙarya, imma a kotu, imma a wajen jauro, imma a wajen hisba, in koma a wajen waye, ka je ka ba da shaidu na ƙarya. Idan kuma ƙaulu zur ka ɗauka, zancen zur shine wani mutum ya ƙirƙiri ƙarya wa wani, kai kana wajen baka da tabbacin gaskiya ne, kawai ka ce eh haka ne, ka gaskanta shi 100%, mutane su hau. Wanda billahi azim babu matsalar da yanzu ake fama da ita irin wannan. Dama kuma su yan adam ba sa tabbatar da alkhairi, sai sharri suka fi yawan tabbatarwa. Da za a zo a nuna wani a ce wanan nan ai waliyi ne yana da karama, za a ce wanan din. Amma da za a zo a ce ai wanan nan yana aikata kaza, a faɗi wata katuwar zunubi a ce yana aikata, za a ce ai dama zai iya. To yanzu wanda ya ce dama zai iya nan, mene dalilin shi na tabbacin dama zai iya? Daman ya taba kama shi yana yi? To su ‘yan adam, galibin ‘yan adam, galiban, ban ce duka ba, sun fi tabbatar da sharri in an faɗan ma mutum akan tabbatar da alkhairi. In alkhairi aka faɗa za ka ji ana kayya shirmen banza, ana ta ƙoƙarin korewa, ya isa yayi, annabi ne shi ko sahabi ne shi. Amma in yayi kuskure an ta yayata, an ta yayata. To shine ƙaulu zur. Wannan shi ma yana daga cikin manya-manyan kaba'irori wanda in ba mu shiga hankalinmu da shi ba zai iya kai mu ga mahallaka. Zancen zu, mutum gar da gar kana ji kawai an ɗauko wani labari ana mawa, ana faɗa akan wani, baka da wata hujja kwakwara na tabbacin cewa yayi wannan abun ko bai yi ba, kawai ka gasganta, ka kai ƙaulu zuri. In ko kai ne kai creating na maganan ka faɗa, nan ma kai ƙaulu zuri. Kaga wannan shirkoki guda biyun nan su ne manzo Allah ya magana akai, ya ce ba zan ba ku labari akan mafi girman zunubai ba. Menene na farko? Shirka. Na biyu, yi wa iyaye ukuki. Na uku, zancen zo. To Allah Ubangiji ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Hadisin nan ingantaccen hadisi ne, Bukhari ya kawo shi a cikin sahihi nashi ba iya nan ba, kuma yana da atraf da yawa a cikin Muslim, sannan a Tirmidhi ya kawo shi, sannan Imamu Ahmad ya kawo shi, da dai sauran malaman hadisi da yawa sun kawo hadisin. Saboda haka hadisin ya inganta ta kowace fiska. Haddasana Muhammad bin Salam, Muhammad bin Salam ya ba mu labari, kala ya ce akbarana Jariru, Jariru ya ba mu labari an Abdul Malik bin Umairin, daga Abdul Malik dan Umairin, an Warrad, daga Warrad katibul Mughira ibn Shu'ba, wanda yake katibi ne na Mughira ibn Shu'ba, shine marubucinsa, kamar misali kamar a ce sakatarensa ko, wanda shine katibinsa. Qala ya ce kun kataba Muawiyatu ila al-Mughirati, Muawiya ya rubuta, an san sahabin manzo Allah ko, Muawiya ibn Abi Sufyan, yawwa, ya rubuta zuwa ga Mugira, ya rubuta ma'ana kaman ya rubuta a takarda, kaman a ce wasiƙa za a ce ko saƙo ko, ya rubuta sai yake ce masa uktub ilayya bima sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kaga a cikin wasiƙan kenan yana umurtar shi ne kenan, rubuto zuwa gare ni na wani abu wanda ka ji daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ne ya aika wa wani sahabi a rubuce, kai ga ya mini wani abu wanda ka jiyo shi daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Tana iya yiwa ya jiyo shi wanda shi kuma bai ji ba, bai san da shi ba. Rubuto mini wani abu wanda ka ji shi daga wajen manzo Allah sallama. Qala Warradun, sai Warrad ya ce fa amla alayya, sai yayi mini imla'i. Wa katabtu bi yadayya, sai na rubuta da hannuna. Imla'i shine kana faɗa kana faɗa, baka duba takarda, baka duba littafi. Ka zo kana ba da hadisi baka duba littafi, ɗaliban ilimi suna rubutawa, shi ake gaya imla'i. To shine yake cewa fa amla alayya, sai ya min imla'i, ma'ana sai ya rinka faɗa. Wata rana muna tare da manzo Allah sallama lokaci kaza, da ni da su wani da wani kaza kaza kaza, shi kuma yana rubutawa, shi kuma yana rubutawa. Shi ne sai yake cewa wa katabtu bi yadayya, sai na rubuta da hannuna. Abin da yake cewa shi wannan Mughira ta kenan, sai yake cewa inni sami'tuhu, na ji shi, shi waye? Shi manzo Allah, yanha an kathrati su'al, yana hani akan yawan tambayoyi. To wannan irin tambayoyi ake magana? Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abuta ya sani ko? To hadisin nan ya ci karo da ayan nan kenan? Bai ci karo da ayan nan ba, ba shi yake magana ba. Ana maganan kasaratu su'al ɗin nan shine tambayoyi irin wanda a lokacin suke yi wa annabi, su ce ka maida mana dutsen nan ya zama zinari, a'a tsuntsu ya fito ta wannan yadda Abu Jahal yake ya fito ta cikin dutsen nan, a irin yadda ya gudana tsakanin kafiran da annabawan da suka gabata. Kaga tambayoyi ne waɗanda ba su da amfani, ba abin da za su amfane su da shi. Domin idan har suka tambaya aka nuna musu mujiza, in ba su bi Allah da in ba su imani da manzon Allah ba, ƙarshe masifa za ta sauka. To shine manzon Allah yake hani akai. Amma tambaya akan ilimin addini, ai ga wannan hadisin nan na Muslim, shahararren hadisin na wanda ya zo a arba'un hadis ko, wanda Sayyidina Umar yake ba da labari, bainama nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itala alaina rajulun ko shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safarin wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila har ƙarshen dai hadisin. Malamai suka ce da ƙarshen hadisin yaya manzo Allah ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum masail dinikum, Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku. To daga cikin fiqhun hadisin, daga ciki ban ce duka ba, ya nuna ma mutane a lokacin ya karantar da sahabbai ashe daman in mutum bai san abu ba tambaya zai yi, ba shiru zai yi ba. To da wannan ne aka ce ya zama dole ashe mutum in bai san abu ba ya tambayi malami, kuma a fagen tambaya babu kunya. To saboda haka wannan tambaya da ake a nan ba wai ana maganan tambaya na danka na tafaqquhu bid-din ba ne, a'a, tambaya na izgili, tambaya na rainin hankali, na munawara shine ake magana akai. To shine ya ce na ji shi yana hana kathratu su'al, yawan tambayoyi wanda ba su da kai ba su da kafa, na izgili, na mara ma'ana, ko na yar kure, na ta'annuti, wa ida'ati almal, da kuma tozartar da dukiya. Mutum ya rinka walakanta dukiyarsa yana almubazzaranci da ita, shi bai yi infaƙin tafi sabilillahi ba, bai je ya yi aikin Allah da dukiyar ba, ko ya kama aikin sabo da ita, ko ya yi amfani da wannan dukiyar ya rinka cutar da ƴan uwansa, ko ya yi amfani da wannan dukiyar ya rinka cutar da mutanen anguwansa, ko ya yi amfani da wannan dukiyar ya rinka cutar da al'umman garinsu, ya ta gina gidajen banza, gidajen mata da sauransu. Duka ya shiga cikin idatu almal, tozarta zuciya, wulaƙanta dukiya. Ma'ana ita dai dukiyarka in dai baka sarrafa ta ba ta hanyar da Allah ya halatta maka ita, to kayi idatu almal. Wa an qili wa qal, kuma ya hana qila wa qal. Ko ba a fasara ba, an san qila wa qal ai ko? Gulmace gulmace da tsegumi da tsurku. Yanzu ana zamanin da wai yanzu mutane, wai wani yana cewa wai ya lura da wai wasu jama'a, wai wanda ya fi kusanci da su shine wanda ya fi yawan kawo musu gulma. Na ce amma ko sun buli.
Ya zama wanda ya fi kusanci da kai shi ne wanda ya fi kawo maka gulma. Wanda akwai makiyinka irin mai kawo maka gulma, giba fa kenan fa. Manzo Allah ya ce ta fi zina, fa innal ghibata ashaddu min zina. Sannan in gulma yake kawo maka, wata rana in yazo ya ce an ce kaza, an ce kaza a kanka, don Allah ya hana ka bacci bai cuce ka ba. Shi yasa wani ya zo ya sami wani daga cikin magabata, ya ce masa, wane, ai wane ya ce kaza, ya ce kaza a kanka. Ina zato in ba na manta ba Hassan al-Basri ne. Ya ce ya ce kaza, ya ce kaza a kaina. Ya ce eh. Sai ya ce a lokacin kai da waye da waye ne a wajen? Ya ce da ni da wane da wane ne. Ya ce mai da me ya faru a wajen kafin a ce kaza a kaina? Ya ce eh, mun je gidan wane ne, an kawo mana naman kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Da ya gama sai ya ce yanzu dukkanin abubuwan da aka kawo muku na alkhairi, na hidimar da ya muku, naman kaza da waye da waye, duka baka bani labarin su ba sai dan an zage ni zaka ban labari. Ce na laifin ka bani labarin alkhairin da ya yi muku. Eh, ka gani ai kuma haka ne ai. Shi yasa mahaifinmu wai in ka zo ka ɗauki gulma ka kawo masa na cewa wane ya yi kaza, sai ya ce maka, sai ya ce to ni dai kai ne na ji ka faɗa. Eh, ya ce ni dai kai ne na ji ka faɗa, ni dai ban ji ya faɗa ba, kai na ji ka faɗa. To wannan shi ne. Wani kuma wani ya ɗauki tsegumi ya kai masa, ya ce masa da ya gama ya faɗa, ya ce masa ka san yaya misalin ka yake? Ya ce eh. Ya ce mutum ne ya harbo ni da kibiya, da ya harbo ni da kibiya da ta zo gabana sai ta faɗi, ni kuma ban kalle ta ba ma barin ta na ta taɓa jikina. Kai kuma sai ka ɗauki kibiyan ka ce min wane, sai ka daɓa min ita ka ce gashi wane ya harbo ka, yanzu wa ya harbe ni?
Wanne ne?
Eh, ita saboda haka kai ka harbe ni, ni yanzu kai ka zage ni. Saboda haka in mutum ya zo ya ɗauko magana ya ce wane da wane ya ce kaza a kanka, ya hana ka bacci, da kana da wayo to baka da maƙiyi kamar shi, domin shi ne ya zo ya hana ka baccinka, ka kwana kana takaici kana bakin ciki, shi kuma ya je ya kwana baccinsa, ko kamar yadda mahassadi yake kwana. To shi ne ya ce na ji manzon sallama yana hana ƙila wa ƙala, kaza kaza, ce ce ku ce an ce kaza, gidan su wane sun ce kaza, ai wane ya ce kaza, wane ga abun da ya faɗa ba a ce me yake nufi ba, ba a tambaye shi me yake nufi ba, an canja masa magana. Na taɓa a nai wani karatu akan sadaki, akan aƙallus sadaki. Da na yi karatu akan aƙallus sadaki, sai aka kawo wani malami sai ya kunna. Da ya kunna ya fara ji, bai gama ji ba sai ya kashe. Da ya zo sai yake faɗa a gidanmu, sai yake faɗa wa wasu daga cikin ‘yan uwana, sai ce ƙaninku ya halatta aure babu sadaki.
Sha.
Ce wai ƙaninku ya halatta aure babu sadaki. Aka ce kaji wanan ɗin ya kaji karatun duka? Ya ce a na fara ji ne. To kaga wannan ma ya shiga kila wakala. Saboda haka in an zo an ce wane ya ce kaza, kar ka kusata, je ka samu tabbacin wai da gaske ya ce. To in ya ce aka samu tabbacin da gaske ya ce din ma, ba kusata za ka yi ba, tambaye shi to me kake nufi? To in yayi tawili ya ce shi ga abun da yake nufi, to ka dai aje tunaninka da lissafinka ka ɗauki nashi don ku gyara zamanku. Domin idan ka ɗauki abun da zuciyarka ta ɗarsa maka da abun da ‘yan ƙila wakala suka kawo maka, ba ta zama za ka yi. Shi kuma Allah ya ce wa sulhu kairu. Duk abun da za a yi a samu maslaha shi ya fi alkhairi. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya ƙara haɗa kan al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisin Bukhari ya ruwaice shi a cikin sahihi nashi, Muslim ma ya ruwaice shi. Sahihin hadisi ne ingantacce. Sai babi na 8, babin yana magana ne akan la'anallahu man la'ana walidayhi. Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa iyayen shi. Matasa ku bani hankalinku anan. Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa iyayen shi. Shin yana yuyuwa mutum ya tsine wa iyayen shi? To zaka ji shi. Haddasana Amru Ibn Mazruqun, Amru dan Mazruq ya ba mu labari, kala ya ce akbarana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu labari, anil Qasim ibn Abi Badda, daga Qasim dan Abi Badda, an Abi Tufail, daga Abi Tufail, kala ya ce su'ila Aliyun hal qassakum an-nabiyyu bi shay sallallahu alaihi wasallam bi shay'in lam yaquss bihi an-nasa? Shin manzo Allah sallama ya keɓe ku da wani abu wanda bai keɓe sauran mutane da shi ba? Ma'ana wai shin manzo Allah ya faɗa muku wa'yansu magana wanda ku kaɗai kuka keɓantu da shi, ku ahlul baitin manzo Allah, banda sauran jama'a, tunda Sayyidina Aliyu ɗan gidansa ne? Ana fahimta ai? Eh, ƙala sai ya ce ma khassana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi shay'in la yaqussa bihi nasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓe mu da wani abu ba wanda bai keɓe mutane da shi ba. Ma'ana manzon Allah bai gaya mana wa'insu abubuwa mu kadai muka keɓantu da su ba, face sai ya gaya mana a cikin mutane. Sai ya ce illa ma fi qirabi saifi, sai dai wannan abun da yake cikin burgamen takobi na ɗin nan. Eh, shine qirabu, da qirabu da jirabu duk abu ɗaya ne, burgame. Kama a ce wani abu wanda ake sa takobi da shi ɗin nan, abin da ake makala takobi. Sai ce sai wani abu wanda yake cikin burgamen wannan takobin tawa. Summa akhraja sahifatan, sai haka sai aka ga ya zaro wata takarda. Fa idza fiha maktubun, sai gashi a jikin takaddan maktubun akwai rubutaccen abu. Abin da yake rubuce kuma shine la'ana Allahu man dhabaha li ghairillah. Allah ya tsine ma wanda ya yanka dabba ba da sunan Allah ba. Mutumin da ya zo ya kira sunan gunkinsa ko wani abu daban ya tafka wa dabba yanka, to wannan Allah ya tsine mishi albarka. Menene tsinuwa? In an ce Allah ya tsine wa mutum, kalma ce ta la'ana, la'ana ko tsinuwa, to shine wai Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa. To shine ya ce la'ana Allahu man saraka manaral ardi. Sannan ya ƙara a cikin rubutun din, Allah ya tsine wa wanda ya saci iyakoki na ƙasa, iyakokin ƙasa. In ma ya je ya ci gona, in ma ya je ya ci fegin wani, in ma ya sace bikom na fegin wani, in ma ya je iyaka dai ta ƙasa, in ta gida, in ta gona, in ta fegi, in ta komai ne, wanda ya ci iyaka. Har ma an ce wanda duk ya ci iyaka, akwai wata riwayar da aka ce wanda ya ci iyakan gona ko wani abu, ranar gobe kiyama ana naɗe wannan wajen ya yi ƙasa, a naɗe shi, a naɗe shi, a ninka masa nauyi kan nauyi, a ɗora masa shi a doron bayansa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To shine aka ce shi ma wannan tsinanne ne. Saboda haka in kaga mutum yana cin iyakan gona, to sashi a layin waɗanda ba sa tsoron Allah. Domin son zuciya ne tsantsa zai ja mutum ya ci iyakan gona, ko ya ci iyakan fegi, ko ya ci iyakan gida. To ga hadisi kuma ya ce duk wanda ya yi wannan Allah ya tsine mu. Sai ya sake cewa la'anallahu man la'ana walidayhi. Allah ya tsinewa wanda ya tsine wa iyayensa. Wanda duk ya tsine wa iyayen shi, Allah ya tsine mishi. To ta yaya mutum zai tsine wa iyayen shi? Shine aka ce duk mutumin da ya tsine wa uban wani, sai wancan ya ce ni ba ubana ba ne haka, babanka ne haka, ubanka ne haka, to ka tsine wa iyayenka. Ko mutum ya ambaci wasu munanan kalmomi, ko na tsinuwa, ko na kushe, ko na aibi, ya danganta wa mahaifin wani, shi ma shi kuma wancan ya ce ni kuma duk abin da ka gaya wa babana ka kamar ka gaya wa babanka ne. Ko shi kuma ya ɗauko nashi, ko wanda suka fi wannan zafi, ko daidai da wannan, ya faɗa wa baban wannan. Waye ya zage shi? In tsinuwa ne, waye tsine mai? Ɗansa ne ya tsine. Wai ɗan kuka shi ke jawa. To shi ne aka ce wanda duk ya yi wannan, shi ma ya Allah ya tsine masa, domin za a sa shi a cikin jerin waɗanda suka tsine wa iyayensu. Yace la'anallahu man awa muhdithan, Allah ya tsinewa wanda ya taimaki muhdithan. Yana iya ɗaukan azzalumi, yana iya ɗaukan aljani, yana iya ɗaukan almubtadi'u, yana iya ɗaukan almufsidu. Ma'ana mutum ɗan bidi'a, azzalumi, mar amana, mai barna a bayan ƙasa ko mai cutar da al'umma, kai kuma sai ka zo ka fakar da shi, ka taimake shi, ka makwabtar da shi. To aka ce wannan shi ma Allah ya tsine mishi. Mutum ne ya yi zalunci ƙarara, hukuma tana neman shi ta ƙwato wa mutane haƙƙinsu, kai kuma ka yi amfani da dukiyar da Allah ya baka ko da matsayin da Allah ya baka a gwamnati ka hana a hukunta shi. To aka ce wannan duk wanda yake wannan, to shi ma Allah ya tsine mishi. Hadithi Bukhari ya ruwaice, sahihi ne, Muslim ya ruwaice shi da Imam Ahmad da Nisa'i da sauransu. Sai ya ce wal muhaddithu huwa man yati bi fasadin fil ardi. Muhaddithun nan da aka ce muhaddithan ɗin nan shine wanda yake kawo barna a bayan ƙasa. To shine man awa muhaddithan, wanda ya taimaki mai barna a bayan ƙasa ko ya fakar da shi a bisa ga mahukunta a kansa. To shi ma wannan duk wanda ya yi wannan ya zama wato tsinanne. Allah ya kiyashe mu. Sai babi na tara, babin ya burru walidaihi ma lam yakun ma'siyatan. Mutum yayi wa iyayensa biyayya matuƙar wannan abun da zai musu biyayya a kai ɗin, abun ɗin ba saɓo ba ne. Idan dai wannan abun da zai musu biyayya a kai ba saɓo ba ne, to ya zama dole ya bi su. Kamar da dama ranar muka yi karatu ko muka ce abubuwan guda biyu ne, akwai duniyawiya wa ukrawiyya, na duniya da na lahira. Sai muka ce to shi dukkanin abun da ya zama duniyawi ne, shi dole ne kawai ka bi ne, babu wani sassauci. Shi kuma abun da ya zama ukurawiya ne, to za a kalli abun a mizanin shari'a, saba wa Allah ne? Eh, saba wa Allah ne, to nan kan baba kai haƙuri ba zai yi ba, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu wani mutum, saboda ai kai ka aife ni, to amma Allah kuma shi ya halicce ka. Allah da ya halicce ka kake son in saba mishi, shi ya ce in maka biyayya. Ta saboda haka in dai ba Allah za a saba wa ba, to ya zama dole, ya zama wajibi, ya zama farilla a yi wa iyaye biyayya. Gashi nan labarin Annabi Ibrahim ko? Annabi Ibrahim shi da kanshi yake tambayan iyayen shi, yake ga iyayen shi, ya abati lima ta'budu ma la, ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ko a wani guri yana cewa ya abati ni akhafu an yamassaka azabun min rahmani fatakuna lishaytani waliya. Amma har ma akwai malaman da suke cewa wai lokacin ana sa shi zai yi tallan gunki, in ya je sai ya ce ya salamu alaikum, waye zai sayi abin da ba zai amfane shi ba? Waye zai sayi? Tunda ya ce dole sai ya je, to bari ya je, amma fa in ya je fa shi da'awa zai yi. Ce ya abati, ya waye zai sai abin da ba zai amfane shi ba? Shi za ga shi na suratul hajji ko suna neman a tafi wajen ibada, wajen abun nan nasu, ya zo ya sassare gumakan nasu ko suka ce man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yace bal fa'alahum kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Kaga nan ma da'awa ce. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim ko qala anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahum kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Suka ce waye ya sassare mana gumakanmu? Don ya zo ya samu gumaka ne da ƙato a cikinsu, sai ya ɗauki gatari ya sassare su, sai ya rataya wa ƙaton gatari.
Suka ce waye ya zo ya yi mana wannan abun? Aka ce ai mun ji wani saurayi, wani mutum, ai wani saurayi yana ta magana akan gumakan nan. Muna ganin da girma shi. Fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadu. Ku je ku zo da shi. Aka je aka zo da shi. Waye yayi wannan abun ya Ibrahim? An tafi an ta haza bi aliyatina Ibrahim, yanzu kai ne za ka yi haka da allolinmu? Wai alloli, allolin da aka sassare su, Allah da aka sare shi Allah ne? Ya ce bal fa'alahum kabiruhum hadha, babban sunan ne ya sare. To a nan kaga akwai karatu. Babban sun aka ce Annabi Ibrahim shi ba da ya ce babban sunan ne ya sare su, yana nufin yana karantar da su ne idan dai har akwai wanda ya cancanta a bautawa to shine babba, babu kuma wani babba sai Allah. To idan dai har gumaka za a tara su, katon cikinsu ya yi kishin an bauta wa sauran na ƙasa da shi, to yaya Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala kuma?
To.
Ka an gane inda karatu yake ai.
Na'am.
Wato da'awa ce yayi musu a nan bil hikmati wal mau'izatil hasana. To shine a nan wannan babin yana magana ne akan yi wa iyaye biyayya, matuƙar wannan biyayyar din ba saba wa Allah ba ne. Shine yake cewa haddasana Muhammad ibn Abdul Aziz. Muhammad dan Abdul Aziz ya ba mu labari kala ya ce haddasana Abdul Malik ibn al-Khattab. Abdul Malik dan Khattab ya ba mu labari ibn Ubaidillah ibn Abi Bakr al-Basri, dan Ubaidillah dan Abi Bakr al-Basri wanda yake garin Busra, yake cewa laqituhu bir Ramla, na haɗu da shi a Ramla. Qala ya ce haddathani Rashidun Abu Muhammad, Rashid Abu Muhammad ya ban labari an Shahr ibn Haushab, daga Shahri dan Haushab, an Ummi Dardai, daga Ummu Darda alaihi wasallama bi tis'in. Manzo Allah sallama ya mini wasiya da abubuwa guda tara. Ya mini wasiya da abubuwa guda nawa? Guda tara. Na farko shine ce la tushrik billahi shay'a. Kaga dai shirkan nan ana ta maimaita ta.
Na'am.
Kar kai shirka da Allah ko kaɗan, kar ka wa Allah shirka. Wa in quttita aw hurrikta, ko da za a yayyanke ka ko a kokkona ka, kar kai da kai shirka. Ko da za a kamo ka a ce maka ko dai kai shirka ko mu yayyanke ka ko mu kona ka, ya ce kar ka yadda kai.
Na'am.
In ji manzo Allah Saboda girman shirka, saboda gwamma a ƙona ka ko a daddatse ka amma gunduwa gunduwa da kai shirka, ya fi maka alheri ka samu shahada inda rabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na biyu ya ce masa wala tatrukanna salatal maktubata, kada ka kuskura ka bar sallah wadda take rubutacciya, ma'ana sallolin farilla.
Na'am.
Kada ka yadda ka bar sallolin farilla muta'ammidan da gangan. Wa man tarakaha muta'ammidan bari adminhu dhimmatu. Duk wanda ya barta da gangan to zimma ta musulunci ta barrata daga shi. Ma'ana wanda duk ya bar sallah da gangan kafiri ne.
Na'am.
Duk wanda baya sallah kafiri ne. Ka daina ganin wai babanka musulmi, mamanka musulma, gidanku musulmai, ka ce ni musulmi ne. In bakka sallah arne sunanka, ko dan waye kai. Wani hadisi manzo sallama yana cewa al-ahadu alladhi bainana wa bainahu as-salah. Abu ɗaya ke tsakanin mu da wanda ba musulmai ba sallah. Duk wanda ya batta ya kafirta. As-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshikin addini. Idan babu sallah babu addini. In ba sallah babu addini. Amma yanzu zaka samu mutum yana wulaƙanta sallah ba ruwan shi. Ana ba da labari kaman Az-Zahabi ya kawo hikayen wata mata ko wani mutum da wata mata ta rasu, wata ƴar uwar shi ta rasu, suka je aka bunno ta. To ashe wajen binne ta akwai wata ƴar jakashi da ta kubce ta fada wajen sa ta kabari, ta fada cikin kabari. Bayan an dawo ya bincika ya bincika, sai aka ce ana tunanin fa jakan nan ta fada cikin wannan kabari.
Shikenan yana zuwa sai ya buɗe kabari, ko Allah zai sa ya samu jakar shi. Ko da ya buɗe sai kabari na ci da wuta kawai, ci da wuta kawai. Ga wuta nan tana ci, amma ba za ta ci itacen ba, tana zaɓarɓara wa jikinta azaba ne kawai, tana zaɓarɓara wa jikinta azaba ne kawai. Domin ruwan nan abun ya dame shi, da ya koma gida shikenan sai yake tambayar mahaifiyarsa, sai yake cewa ki bani labarin yar uwata. Sai yake cewa ki bani labarin yar uwata, me take yi? Sai mahaifiyarsu ta ce musu a'a, me ka gani ne ya kai tambayar halin yar uwarka? Sai ce gashi gashi, ya bata labari. Sai ta ce to wallahi yar uwarka tana wulaƙanta sallah, tana wulaƙanta sallah, ba ta yin sallah akan lokaci. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas ya ce da Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ya ce yake cewa alladhina hum an salatihim sahun ɗin nan ba fa wai sallah ce ba sa yi kwata-kwata ba, ba sa yin ta akan lokaci ne. Azahar ba za a yi ba sai ta kure ta shiga lokacin la'asar, la'asar ba za a yi ba sai ta kure ta shiga lokacin magariba, magariba ba za a yi ba sai ta kure ta shiga lokacin isha'i, isha'i ba za a yi ba sai ta kure ta shiga lokacin asuba, asuba ba za a yi ba sai rana ya fito. Yace to wayannan su ne as-sahun. Fa kalabun ba'din kalbun zahu salata wattaba shahawata fa sawfa yalqawna gayya. To saboda haka mutum ya kiyaye kansa akan sallah. Saboda haka duk da kake jin ana maganan wa yuqimuna salata wa yuqimuna salatan nan, ana nufin mutanen da suke tsaye da sallah suke yin ta akan lokaci. Sannan kuma duk mutumin da kaga yayi mummunan ƙarshe, in ka bi diddigi zaka samu baya kulawa da sallah. Domin rashin kulawa da sallah shi ke kawo mutum yayi su'ul khatimati, yayi mummunan ƙarshe, wanda kuma kowa abin da yake neman tsari da shi kenan, mummunan cikawa. Don wanda yayi mummunan cikawa, ka san inda zaka neme shi, ka san inda zaka neme shi. To shine ya ce masa wanda duk ya bar sallah da gangan to ya riga ya fita musulunci. Sai ya ce masa wala tashrabanna al-khamra, kada ka yadda ka sha giya. Menene giya? Shine duk abin da zai sa kamaye giya ne. Duk abin da zai sha kamaye sunan shi giya. In dai wannan abun in ka sha shi zai sa kamaye, to wannan abun giya ne. Sannan kuma idan wannan abun kai baya sa kamaye, amma adatan yana sa jama'a maye, amma kai baya sa kamaye, to kai ma wannan ma ba a halatta maka sha ba. Ko da kai baya sa kamaye. Yanzu aka ji mutum ya ce ni ai yanzu na saba da ƙwaya, ai ni ba ta sa ni maye sai in na sha guda kaza. To duk abun nan mai yawan sha haramun ne, kaɗan din shi ma haramun. Ya kamata mu gane wannan. Shine ce masa wala tashrabanna al-khamra. Kawai giya fa, in an ce giya ba fa wai sai burkutu ba ne giya. Ma'anan giya abun da ke bugar da mutum shine giya kawai. Kullu muskirun fa huwa khamrun. Dukkanin abun da ke mayantar da mutum shi giya sunan shi kawai. Ko meye ne a duniyar Allah nan. To shine ce masa wala tashrabanna al-khamra, ya ce fa innaha miftahu kulli sharri. Saboda ita giya ita ce mabudin dukkanin wani sharri. Ita giya ita ce mabudin menene? Dukkanin wani sharri. Aka ce wai wasu wani mutum abidin mutum ne, wai ana son a bambanta malami da kuma mai ibada wanda ba malami ba. To shine sai aka ce sai aka nemo wani mutum mai ibada. Da aka nemo wani mutum mai ibada, a wata gimbiya ce ta sa aka nemo shi, aka sa shi sai da ya shiga inda take makwancinta, yana tsallake gate bayan gate, gate bayan gate har ya je makwancinta. Sai ta ce masa to daman tana son shi, cikin biyu ya ɗaya, ga jinjiri a nan, ko ya kashe jinjirin nan ko.
Ko ya yi zina da ita ya biya mata bukatanta. In ya biya mata bukatanta zai tafi babu wanda ya sani. In kuma ya ce bai zai biya mata bukatanta ba, to za ta sa mutanen da su kashe shi, a ɓadda shi, a mantar da shi, ba a san ina yi ba. In ko ba haka ba, in ya ce ba zai biya mata buƙata ba, to ga jariri, ko dai ya kashe shi ko kuma ya sha giya. Cikin ukun nan ya zaɓi ɗaya. Shi kuma ya ce kai, in kashe rai? Ya ce kisa ba zan iya kashe rai ba. Zina? Ya ce ba zan iya ba. Ya ce to a bani giya in sha.
Yana ganin haka ne mai sauƙi.
Eh, to da aka ba shi giyan ya sha, da ya sha ya bugu, sai ya kashe jaririn kuma ya yi zinan. To shi ne sai aka ce to wai wannan abun da da malami ya faru, to da fa in malami ne fa ba zai yadda ya sha giyan ba, saboda abu ne ya faru da shi, dole sai an yi irtikabu a kafu dararaini, babu makawa sai ya yi zunubin. To don haka dole a dubi mai sauƙi sauƙi. Ita giyan nan in yayi ta sai ta sa ya yi duka uku, amma sauran biyun duk wanda ya yi ba zai wajabta mishi yin biyun ba. Kaga yanzu in zinan yayi ba zai sha giyan ba, ba zai kashe yaron ba. In kashe yaron yayi ba zai sha giyan ba, ba zai yi zinan ba. To amma in giyar ce ya sha kuma fa duka yayi su. To shi yasa manzo Allah ya ce ita ce mabudin dukkanin wani sharri. Saboda haka wanda yake shan kayan maye babu wani alkhairi a cikin suhuba da shi, domin babu wata barnar da ba zai iya yi ba, don bai san yayi ba, domin shi bai san yayi ba. To shine manzo Allah ya ce masa wa ati walidayka, ka bi iyayenka, wa in amaraka an takaruja min duniyaka fakhruj lahuma. Inda za su umurce ka da ka fita daga duniyan nan taka, ka fita a gare su. Ma'ana biyayyar da zaka wa iyaye, kai da zai yuyu su ce maka ka bar duniya, to bar duniyan. Wala tunabi anna wulatal amri, kada ka yadda kai jayayya da shugabanni. Kaga nan an hana yi wa shugabanni tawaye. Saboda haka ya zama dole ga talaka, dole shi ya bi shugaban shi, matuƙar abun din ba sabon Allah ba ne. Kada ya jayayya da su. Kan misali lokacin da aka ce an hana sallan juma'a, kaga a wannan wajen kuma da bai kamata a ce za a yi biyayya a wannan wajen ba, saboda ai ana neman a tabbatar da sabo ne, sabon Allah ne. Ta amma bayan shi inda ba sabon Allah ba ne, jagoro shugabanni dole a bi su, dole a bi su, a tada tarzoma, a tada fitina, a tada hayaniya wa shugabanni, in kul haramun ne. Wala tunabi anna wulatal amr. Wa in ra'aita annaka anta, kai koda kana ganin kai din kai ne, to kada ka yadda kai jayayya da su, saboda su ne shugabanni, ba su haƙƙin su na shugabanci. Wala tafrur min az-zahabi, kada ka min az-zahabi, kada ka fice ka gudu daga wajen yaki. Aje ana daga tsakanin musulmai da kafirai, musulmai suna son su ɗaukaka tutar Allah, kalmar la ilaha illallah, ko ba haka ba? Kai kuma ka tsorata ka gudu. To idan aka samu ire-iren ka kuma fa an kare su.
An karya su.
Wa in halakta wa farra ashabuka, kai ko da ka hallaka mutanenka sun gudu, to kai zauna. Wasiyar da aka yi mai kenan, zauna kar ka gudu, a zo a kashe ka ka samu shahada. Wa anfiq min tawlika ala ahlika, ka ciyar daga cikin waton taulika. Ana iya cewa kaman yanda ake cewa wai talal ghaniyu ala jarihi, ko ai an ama alaihi kenan. Za a ce mawadaci ya yi wa makwabcinsa ni'ima, ko? To shine tsaulika, a kaciyar daga cikin ni'imar da Allah ya maka na arziki wa iyalanka. Mana kyautata wa iyalanka. Idan kai mai arziki ne, to ya zama tsakanin iyalanka da nau'in da ba mai arziki ba akwai bambanci. Sannan idan yau ka je kasuwa ka samu riba, to iyalanka su ma su gani. Ba wai a riƙe su cikin kunci ba. Rashin Kyautata wa iyalai baya sa mutum ya yi arziki. Kyautata wa iyalai kuma shi ke ƙara bunƙasa arziki. Kuma duk mutumin da yake kyautata wa iyalansa, ya ji duk buƙatar su in ta taso sai ya biya, to sai kaga arzikin shi yana bunƙasa. Amma duk wanda yake ganin wai in ya ba wa iyalansa haƙƙinsu za su talauce, wai zai talauce ko tattalin arzikin shi zai kare, to lalle inda yake son ya iso arziki ba zai iso ba. Eh, ba zai iso ba. Abin da aka hana shine almubazzaranci, shi aka hana. Amma buƙata ta dole, kar ka manta ba, maza Allah ya ce hatta ma taj'alu fi imra'ataka sadaqatu, har abin da zaka sanya a cikin bakin matarka, zaka ba wa iyalanka su sa a bakin su, shi ma sadaka ne a wajen Allah. Shi ma wannan sadaka ne. To shine ya ce masa wala tarfa asaka an ahlika, kar ka yadda ka ɗaga sandarka akan iyalanka. Daga cikin wasiyoyin da ake masa kenan, ma'ana wai li ajali ta'dibi kenan, saboda dalilin na tabtarwa. Ya zama a gidanka kana da wata sandarka da ka aje ta barazana, duk wanda yayi kaza to zan hukunta shi. Kar ka yadda ka zama wai kai ga kanan a gida amma fankon banza. Me fankon banza? Ba ka iya hukunta ƴaƴanka, ba ka iya hukunta wannan ƴaƴanka akan tarbiyyar musulunci, sai dai ka bar su da tarbiyyar mata. Zai ga mutum yana da ƴa, wai abin da uwarta ta zantar wai shi ne zai bi. Wani ma za a so tambayan aure ce a gida sai na yi shawara da uwar.
Insha.
To maza Allah ya ce kar ka yadda ya zama ƴaƴanka su san da cewa fa babanmu nan in an bi shi za a ji daɗi, idan ko ba a bi shi ba fa za a samu matsala da shi. Saboda haka kawai mu bi shi, abin da yake so mu yi, abin da baya so kar mu yi. Ma'ana abin da yake ba mai kyau ba, abin da yake ba daidai ba, ba za mu yi ba, ba za mu lalata tarbiyyar mu ba dan babanmu yana da katuwar sanda. Kama idan ya zama ka zama sai a hankali ne, to ai kuma maganar tarbiyyar yaya kuma sai a hankali. Eh, to wala tarfa asaka an ahlika, kar ka yadda ka ɗauki sandarka akan iyalanka. In yaro yayi abun fada a mai fada, amma kuma wajen yi mai fada a saita kalamai, kada a rinka jifan shi da miyagun kalamai. Iyaye su rinka ce mishi dan banza, mutumin banza, ai dama baka da kirki, kaza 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 kaza. Wannan aka ce bai da kyau, don bakin iyaye kamawa yake. A kira shi a mai nasiha, in ya bin nasiha a ce mishi to zan ɗau mataki a kanka. In bai gyara ba a kira shi a bashi kashi, in bai gyara ba a kai shi gidan horo. Shi ne kawai. Wani daga cikin malamanmu, Allah saka mishi da alkhairi, ba sai na faɗi sunan shi ba, yana cewa wai yanda yake mu'amalantar 'ya'yan shi, yana da 'ya'ya mahaddata Qur'ani da yawa, amma shi kuma irin mutum ne wanda baya dukan yara haka. Sai muke mamaki, muna tayi da shi, muka ce aka rama kallahu, me sirrin ne kam duk wanda ya taso sai ya haddace Qur'ani? Sai ce a'a, ni ba na dukan yaro, amma duk sumuni ɗaya in ya haddace zan ba shi naira kaza. In ya haddace Qur'ani kuma kafin ya iso matakin da ya yi wayon da ya san muhimmancin Qur'anin shi, ba zai bari ya zube ba. Kullum in zan sa shi ya bi tilawan izo kaza, duk izo kaza naira kaza, in bai yi ba ba zai samu. Sai wani daga cikin mutanen mu sai yake cewa akar makallahu, ai kuma abun ai ya da ɗawainiya da yawa. Sai ce kai, ai in baka ba wa ɗanka wa'annan kuɗin yayi karatu ba, matuƙar kana da su, to su ne kuɗin da zai sace in ya zama ɗan iska. Abin da yake gaya min kenan, ya ce min kuɗin nan da kake mako ba za ka biya wa ɗanka su ya yi karatu a makaranta ba, a islamiyya an ce a kawo kuɗi, kai kana ganin ya yi yawa, eh, ilimin addinin ma sai an sayar, to kar ka sayar.
To.
Tunda ilimin addini shine mafi kaskanci ko, to kar ka biya, sai ya zo ya sace. Ko ka zo kana jinya ka tsufa, ya zo zai gyara ma zama, ya ɗaga ka ya sake kunkumi ya karye ka ƙari sa ya cinye kuɗin da wuri. Ba shine ba? Shine ya ce kuɗin nan da kake ƙyashin biya wa ɗanka makaranta mai tsada ta addini, Ko kake kyashin bashi don kararrashe shi yayi karatu, ya ce su zai sace in ya zama mutumin banza. To shine yake gaya masa, ya ce wa akibhum fillahi, kuma ka tsoratar da su a cikin Allah, ka tsoratar da iyalanka a cikin tsoron Allah. Kullum ka rinka gaya musu sakamakon wanda ya yi biyayya a wajen Allah da kuma sakamakon wanda ya ƙi yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Ya zama ka tsorata su a cikin lamarin Allah. To wannan shine wasiyar da aka yi wa wato Abu Darda'i, wanda Abu Darda'i ya aka hakaito daga mahaifiyarsa ne. Wannan hadisin yana da shawahid wanda suka tabbatar da matsayinsa hasanun ne. Ibn Majah ya ruwaice shi, a Al-Bazzar da Al-Lalaka'i a cikin sharhin Usulul I'tiqad na Ahlus Sunna, da Al-Baihaqi a cikin Shu'ubul Iman, da Al-Khatib da sauransu. Ma'ana hadisin dai shawahid nashi suna tabbatar da dai matakin hadisin din hasanun ne. Ya muke da time ne? Na'am. To abinda muka faɗa na daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafaran shi. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana addinin mu. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana addinin mu. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya musu rahama, Allah ya musu gafara. Allah Ubangiji ya taimaki ‘ya'yanmu, ya ba su tarbiyya na gari, ya musu albarka.
Amin.
Albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Malami sai ya rufe mana da addu'a.
Amin.
Amin.